Ku a cikin wannan shiri na Lahadin ƙarshe cikin watan Nuwamban shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Jumada Ahir, hijira na da shekara 1447. Shirin namu na yau zai bambamta ɗan duma da kabewa dangane da taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasarmu ta Nijar tsawon shekaru 2 da watanni 3 da kwana 24 da kowane daga cikin mutane biyu ya yi saman kujerar mulki. Cewa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da kuma Tchiani wanda ke ci gaba da yin garkuwa da shi a halin yanzu. Tsawon shekaru 2 da watanni 3 da kwana 24 na jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, jami'an tsaro FDS 59 ne suka riga mai gidan gaskiya, sai kuma fararen hula da yawansu ya kai 236. Allah ya rahamshe su ya gafarta musu. Yayin da a tsawon shekaru 2 da watanni 3 da kwana 24 da Tchiani ya aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, jami'an tsaro FDS da yawansu ya kai 582 suka riga mai gidan gaskiya, su kuma kwararen kula 2,247 suka sheƙa lahira. To idan abin a yi bambamci ne tsakanin jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da kuma lokacin da Tchiani ya ɗauka cikin ƙasar mu ta Nijar yana ta kama karya, to wani daga cikin lokutan biyu ne za a iya cewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar? Sanannen batu ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ɗauki mataki irin na sosai-sosai sakamakon abubuwan ashen da suka yi ta faruwa, banda ake ce ma aikin ganganci da faranshi ake kira da suna bavure, akan talakawa waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba. Abin da ya yi dalilin sabke Salihu Modi daga makamin shi na shugaba na rundunar sojoji, aka maye gurbin shi da General Abdu Siddiku Isa. Idan aka koma aka yi tariyar baya dangane da abubuwan ashen da suka yi ta faruwa waɗanda suka yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane da yawa tun a shekarar 2016, 2018, 2020, 2021, tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ne ke da kwai saman kujerar mulki, kuma Tchiani ne babban dogarin da shugaban ƙasa a wannan marra. Missa a lokacin nan, in har da gaske ne Tchiani yana ga ƙamnan Nijar, bai yi kwabancewa ana salwantar da rayuwar al'umma. Daga cikin abubuwan alherin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar shine mayar da mutane a cikin garuruwansa na ainihi domin sama musu salama da kwanciyar hankali. Ranar 20 ga watan Yunin shekara ta 2021 a garin Barwa, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci mayar da mutane da yawansu ya kai 5,935, kwatankwacin magidanta 437. A ranar 2 ga watan Agustan shekara ta 2021, garuruwa 22 aka mayar da mutanensu a cikin matsugunansu na ainihi, waɗanda yawansu ya kai 20,208, kwatankwacin magidanta 6,036. Ranar 6 ga watan Yulin shekara ta 2021 a cikin gundumar Goruwal an mai da mutane a cikin garuruwansu na ainihi waɗanda yawansu ya kai mutum 2,411. Cikin watan Yunin shekara ta 2022, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci rukuni na biyu na mayar da mutane a cikin garuruwansu na ainihi wajejen Gasgeru da kuma sauran garuruwa da yawansu ya kai 45. Hatta ƙorafin da aka yi ta yi ana ƙarawa na cewa an girke dakarun ƙasar Faransa cikin ƙasar mu ta Nijar, to azanti ne a bar mantawa. Zamani na Salihu Jibbo ne ya rattaba hannu a kan yarjejeniyar, sannan a shekarar 2014 tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya zo ya jaddada a game da wannan lamari. A ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sai da ya miƙa wannan buƙata.
Ga majalisar dokokin wannan ƙasa tamu a wata ranar 22 ga watan Afrilun shekara ta 2022, inda 'yan majalisa suka nuna yarda da amincewarsu a game da wannan lamari a dokance ta hanyar kaɗa ƙuri'ar amincewa da yawan ta kai 131, yayin da ƙuri'a 31 ta nuna ƙin amincewarta. To idan muka zo a kan batun shi Cani, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin jami'an tsaro FDS ɗaya bayan ɗaya da rayuwarsu ta salwanta sun kai 582,000, yayin da su kuma fararen hula yawansu ya kai 2,247. Idan muka nazarci alkalin ƙididdiga na wata ƙungiya da ake kira da suna ACLED a game da taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar tsawon watanni 17 tun daga cikin watan Agustan 2023 zakkuwa watan Nuwamban 2024 da ta gabata, tsakanin fararen hula da jami'an tsaro FDS da rayuwarsu ta salwanta sun kai 2,312, daga ciki 629 fararen hula rayuwarsu ta salwanta a cikin yankuna daban-daban na ƙasar, yawansu ya kai 30, ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da aka sani da suna drone. Har ila yau, a cewar alkalin ƙididdigan na ita dai ACLED, tun daga ranar 1 ga watan Disamban shekara ta 2024 zakuwa 19 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 kinnan da muke ciki, mutanen da rayuwarsu ta salwanta yawansu ya kai 517,000. Daga ciki jami'an tsaro FDS 576, kwararen hula 941. Daga ciki akwai waɗannan masu aikin sa kai da ake kira da suna milis. A cewar alkalin ACLED, tsakanin jami'an tsaro FDS da kuma kwararen hula tun daga watan Agustan shekara ta 2023 zakkuwa 19 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 kinnan da muke ciki, yawansu ya kai 3,829. Har ila yau, tun bayan da Cani ya aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli, akwai maganar yawaita fashe bututun mai da aka yi har su kusan 30 a sassa daban-daban na ƙasarmu. Bi daga ciki kaɗai ne aka samu ƙungiyoyin da suka hito suka ɗauki alhakin aiwatar da wannan aiki. Na farko an gudanar da shi a wata ranar 16 ga watan Yuni shekara ta 2024, wanda ƙungiyar FPL ta Muhammadu Salah ta fito ta ce ita ta ɗauki alhakin aiwatar da wannan aiki. Sai kuma na biyu, wanda shi ne na baya-bayan nan, ƙungiyar tawayen MPLG a wata ranar 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 kinnan da muke ciki. A ƙarƙashin dai Canin an aiwatar da sace-sacen mutane da yawa. Akwai wasu 'yan asalin ƙasar Maroko da aka sace, yawansu ya kai su guda huɗu, amma an sallame su a can ƙasar Mali. Akwai Eva Gretzmacher, 'yan asalin ƙasar Australia da aka sace a birnin Agadas. Akwai Claudia, 'yan asalin ƙasar Swiss, wacce ita ma aka sace ta a birnin Agadas. Akwai wani ba Amerika da aka sace kwana-kwanan nan a cikin babban birnin Yamai. Akwai wasu Indiyawa da su ma aka sace cikin jihar Tillabéri, har yanzu su ma babu ta ba labari. Akwai tsohon DG na OPVN da aka san da suna Alasan. Akwai kuma wani ma'aikaci na kamfanin nan da ake kira da suna Wabko, Sama'ila Zangina, shi ma a kwanakin baya an ga bayyanar wani bidiyo yana kira yana karawa a bashi agajin gaugawa. To wannan shine sakamakon taɓarɓarewar da tsaro ya yi tsawon shekaru 2 da watanni 3 da kwana 24 a ƙarƙashin shi Cani tun bayan da ya aiwatar da wannan aiki. Idan aka komo akan abubuwan alheri, a iya cewa babu mutum guda ɗaya tilo da Cani ya maida cikin garinsu na ainihi. Akan wagga siyasa ta daidaita tsarin zamantakewar jama'a, tsari ne da salo irin na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda tun a farkon fari Cani ya keto yana suka shi. Abin nan ne yanzu su Tumba suke nan suna bugun gaba suna alfahari da shi. An ƙi kwando an so kwando, har yau dai Ana cikin kwankwando. Wani abin lura a game da wannan raskwana ta yawan mutanen da rayuwarsu ta salwanta, ba a lissafa da adadin jami'an tsaro FDS waɗanda aka ɓoye ma 'yan uwa da amannan arzikinsu, waɗanda aka yi matarbi a walaƙanci a ɓoye, irin abubuwan da suka faru a wajejen Shatuman, Tasilitan, iyaka da makwabciyar ƙasar mu ta Mali da dai sauransu. Ko kakin mu karkare shi wannan shiri na wannan.